من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da 'yan uwana ɗalibai, ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa muka ga wannan safiya ta Lahadi, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 miladiya 2022 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddar mu sake haɗuwa dai a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Magaji Direba, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, a nan unguwar Kwarbai cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a ci gaba da karatunmu na daura a wannan littafi mai albarka, Su'ul Khuluq Mazahiruhu Asbabuhu wa Ilajuhu, wanda babban malami Muhammad ibn Ibrahim Alhamad ya rubuta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Jiya mun fara karatu daga mazhari na 18 ko Alhassad, sai na 19 Alhikt, sai na 20 Mujaratu Sufaha'i, sai na 21 Qillatul Haya'i, na 22 Albukhlu, na 23 Alminnatu fil Atiyyati wa nahwiha. Yau da ikon Allah za mu tashi daga mazhari, alama cikin alamomi na munanan halaye da ɗabi'u, alama ta 24 ita ce ikhlaful wa'ad. Ikhlaful wa'adi, saba alƙawari. Malam ya ce fa ikhlaful wa'adi min as-sifati dhamima, saba alƙawari na daga cikin sifofi munana. Wa min al-khisalil marzula, yana cikin ɗabi'u ƙasƙantattu. Fa huwa shu'batun min shu'abin nifaq, wani ɓangare ne na ɓangarori, wani yanki ne na yankuna na munafunci. Wa ayatun min ayatil munafiqin, kuma alama ce cikin alamomi na munafikai. Allah ya tsare mu. Qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayatul munafiki thalathun, ayoyi da ake gane munafiki da su guda uku ne. Idza haddasa kadhaba, aya ta farko shine idan mutum yayi magana, ya tashi yin magana sai ya ƙarya. Wa idza tumina khana, idan kuma aka yarda da shi, aka amince da shi, aka bashi amana, sai ya ha'inci, ya ci amana. Wa idza wa'ada akhlafa, sannan idan yayi alƙawari sai ya saba. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, da yake nuna alamomi cikin alama cikin alamomi na munafinci ko na munafiki: ƙarya a magana, cin amana da saba alƙawari. Wanda saba alƙawari din shine mahallu shahid a nan wurin.
Malam ya ce wa kiramun nasi yanfuruna min hadhihi al-khisla. Manyan mutane suna nesantar irin wannan ɗabi'a, wa ya'nafuna min al-ittisafi biha, sannan suna kyamatar sifantuwa da ita. Qala al-Musanna ibn Haritha ash-Shaybani, al-Musanna ibn Haritha ash-Shaybani yake cewa li an amuta atashan ahabbu ilayya min an ukhlifa maw'ida. Yace kishi ya kashe ni shi nafi ƙauna sama da a ce nayi alƙawari na saba. Ya mutu da kishin ruwa shi yafi mishi sauƙi sama da a ce yayi alƙawari ya saba. Wa qala ba'dul hukama'i, wasu daga cikin masu hikima suna cewa wa'dul karimi naqadun, alƙawarin babban mutum naƙadan ne. Bari in mana da Hausar mu naƙadan. In an ce naƙadan ana nufin yanzu yanzu take ayi a gama. An gama, an gane. Wa wa'dul la'imi taswif, shi kuma makaskanci mutumin banza alƙawarinsa taswifi ne, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan baka kaza, zan baka kaza, kullun saufa saufa saufa, amma kuma ba ranar da za a cika. Allah shi kyauta. Malam ya ce wala qad butuliya bi hadhihi al-khislati kathirun min al-muslimin. Hakika an jarabci da yawa cikin musulmi da irin wannan mummunar ɗabi'a. Fama aqalla al-wafa'a bil wa'di, cika alƙawari yayi karanci a cikin mutane musulmi. Wama akthara al-khulfa fihi, saba alƙawari yayi yawa a cikin musulmi. Hatta khuyila li kathirin min al-munhazimina wa mimman yuhammiluna al-islam khata al-muntasibina ilayhi anna al-khulfa fi sifati al-muslimin. Har sai da aka riƙa surantawa wasu daga cikin waɗanda suka yarda aka ci su da yaƙi, cikin irin waɗanda suke ɗora wa musulunci laifi na abin da wasu daga cikin musulmi suke aikatawa su danganta shi zuwa ga musulunci. Ire-iren waɗannan suna ganin annal khulfa min sifatil musulmi, na saba alƙawari na daga cikin sifofi na musulmi. Wa annal wafa'a bil wa'di wa injazahu min sifatil kafirina, cika alƙawari kuma yana cikin sifofi na kafirai. Hatta inna ba'dahum idza arada ta'kid al-maw'id qala a'tini wa'dan injiliziyan. Har wasu daga cikin musulmi a yau abin takeici zaka ji idan suna son su tabbatar da abu sai su ce a ni ka bani lokaci ne irin na turawa, lokacin bature ba sabawa. An gane? Wanda wannan kuma abin kunya ne gare mu. Mu aka san mu da wannan. Mu ne addinin mu yayi kira zuwa ga yin haka, cika alkawari idan an yi. Amma kuma sai gashi waɗanda su ba su da wani rabo a lahira suke yi. Da yawa yawan mu kuma waɗanda muke da takama da cewa mu ne masu addinin, mu ne masu asali, amma ko muna sabawa. Ya zama wajibi mu ɗauki wannan a matsayin babban laifi, kamar yadda Alharisatu yake faɗa da ya ce shi gara ya mutu da kishin ruwa da a ce ya saba alkawari. Mu riƙa jin nauyin saba alkawari jama'a. Yana cikin munanan halaye da ɗabi'u da ke nuna cewa mutum bai da ɗabi'a, bai da hali mai kyau, ya alkawari ya saba. Allah ya tsare mu. Wa min mazahiri ikhlafil wa'di sha'i'ati bainan nasi ma yali. Daga cikin alamomi na saba alkawari da ya yaɗu ya bazu a tsakanin mutane ga wasu daga cikinsu. Na ɗaya, alkhulfu ma al'aulad, saba alkawari ga 'ya'ya. Har 'ya'yayenmu ma da ba wani dalili da zai sa mu ji tsoron su, muna yin musu alkawari mu saba. Fa kasirun min alwalidaini idza arada iskata tiflihi aw arada takhallusa minhu idza ta'allaqa bihi inda al-khuruj min al-manzili aw nahwi dhalika tajiduhu ya'iduhu bihadiyya. Da yawa cikin iyaye idan yaro yana kuka ana son ya shiru, Ko kuma a yaro ya makalkale wa uba, ana son lalle a bar shi a gida, ba za a je da shi ba, sai kaga an yi mishi alkawari na ƙarya, a ce to idan ka zauna a gida in na je zan kawo maka tsaraba. Ko ba haka muke cewa ba? Kuma da ka fita ka manta. Shi kuma yaro yana nan yana riƙe da wannan, kai yake jira ka dawo, za ka zo da tsaraba. In ka zo da haka ba tsaraba, wani sako ka bashi? Ka yi ƙarya, shi ma yi. An koya mar. Allah shi kyauta. Thumma yukhlifu ma wa'ada bihi, tajiduhu ya'iduhu bi hadiyya aw halwa aw nahwi dhalik. Sai kaga yana masa alƙawarin cewa zan kawo maka tsaraba, zan kawo maka minti ko wani abu mai kama da wannan. Thumma yukhlifu ba'da ma wa'ada, sannan sai kuma ya zo ya saba abin da ya alƙawari din. Fa hadha mimma yu'awwidu at-tifla ikhlaf al-wa'di. Wannan yana cikin abin da yake sabarwa yaro saba alƙawari ya koya masa. Fayansha'u wa qad alifa hadhihi al-khislata as-sayyi'a, sai yaro ya daga ya taso a daidai lokacin da ya riga ya zama mishi jiki, ya saba, ba wata matsala bace shi a wurinsa a ce an yi alkawari an saba, dan kullum haka yake gani a gidansu. Na biyu, almuzahu thaqil, ba'a mai nauyi, ba'a mai nauyi, aw ma yusamma bil maqalib, ko abin da ake kira maqalib, prank ɗin nan da ake cewa, me kenan da Hausa? Eh? Ba mu da shi da Hausa ko? Amma an ce prank din ai an sani. Ka zo kai ma mutum wani abu wanda ba haka yake ba, amma ka zo ka kawo shi wani ma abin na ka firgita shi, ka tsorata shi, sai ya samu damuwa, sai ka ce mishi prank. Eh? Eh, kamar April Fool da ake yi, wai wawantar da, wai a watan April wata ne na wawantar da hankalin mutane. Wannan duka arnanci ne, ba shi a musulunci jama'a. Al-maqalib din kenan. Fa yahsulu an yaquma shakhsun bi da'wati ashabihi fi makanin muhaddad, sai kaga mutum ya gayyaci abokansa a wani wuri, wa fi zamanin muhaddad, ya sa musu wani lokaci, wa rubama kana al-makanu ba'ida, ta yiwu ma inda ya sa a haɗu ɗin yana da nisa. Fa yukhbiruhum bi annahu sayahduru lahum at-ta'ama fi dhalika al-makani waz-zamani al-muhaddadaini, ya ce zai zo musu da abinci, za a yi walima, za a ci a sha a wannan wuri a wannan lokaci da aka sa. Ma annahu qad bayyata niyyata bil khulfi, bayan ya fara na da niyyar cewa ya ɓoye niyya a ran shi ba za a yi ba, sai sun je sun gama jira sun watse, idan aka haɗu sai ce ai prank ne aka yi muku, ba kusan muna April ba ne. Fa idza ma ja'u li dhalika al makani lam yajidu ma wu'idu bihi, idan suka zo wurin wannan wuri sai su rasa samun abin da aka yi musu alkawari. Wa rubama tala bihim al-intizar, ta yiwu ma su zauna su ta jira. Fa idza ayisu adu adrajahum, idan suka yanke ƙauna da zuwansa ko samun abin da aka ce za a ba su a wurin, kowa sai kama gabansa sai su koma gidajensu. Fa hadha ar-rajulu jama'a bi sani'ihi hadha adadan min al-a'mal al-qabiha, wanda yayi wannan aikin ya sa shi ya tattara wasu irin ayyuka munana masu yawa. Fa jama'a bainal kadhibi wa qillati al-haya'i, ga ƙarya ga rashin kunya, wa ikhlafil wa'di, ga saba alƙawari, wa adhiyatil muslimina, ga cutar da musulmi. Mun gane wannan? Jim, at-ta'akhkhuru anil mawa'id al-muhaddadati al-murtabitati bi a'malin mu'ayyana, jinkiri wajen zuwa wuri da aka sa mishi lokaci, aka yi gayya a zo a haɗu, ko wurin aiki da aka ce a zo ƙarfe kaza a tashi ƙarfe kaza. Ba mu ɗauki wannan a bakin komai ba. Fama aksara wuqu'a hadha al-amr, faruwan wannan yayi yawa. Wa ma aqalla man yadbitu mawa'idahu, wanda yake kula da lokacin da ya sa sun yi karanci ƙwarai da gaske a cikin mu.
Wa ma aksara al-athar al-mutarattibata ala dhalik, irin abin da ke biyo bayan haka na mummunan al'amari yawansa ya isu. Fata'akhkhuru daqa'iqa an maw'idil bad'i al-muhaddadi ma'anahu daya'u daqa'iqa min waqti al-amal. Idan kai jinkiri na wasu 'yan mintoci da aka sa wa aiki za a fara lokaci kaza, in kai jinkiri baka je a wannan lokacin ba, to abinda hakan yake nunawa cewa shine wasu mintoci sun tafi a banza, ba a yi komai ba a wannan aiki da aka sa za a fara shi a wannan lokaci. Mun gane? Wa zalika yu'addi ila natijatayn, wannan yana samar da sakamako iri biyu. Immal isra'u fil amali wa adami diqqati fihi, ko dai ai gaggawan yin aikin a ki tsayawa a yi shi yadda ya kamata a inganta shi, saboda ai ƙoƙari a maye gurbin wancan makaran da aka yi. Litawiri zamanil fa'id, don ai ƙoƙari a cike gurbi na wancan makara da aka yi. Wa imma ta'addi ala awqatin khussisat liwajibatin ukhra, ko kuma a shiga cikin wasu lokutan da an keɓance su ne saboda wasu ayyukan na daban. Mun gane jama'a. Dal at-ta'akhkhuru fil maji'i lil mudhifi, yin jinkiri wurin amsa gayyata. Ya gayyace ka kila walima, kila wani abu mai kama da wannan, ya sa lokaci, sai ka ga mutum ya yi jinkiri ba zai zo ba. Shi babban mutum ne, sai an haɗu an cika an taru, wai su a ƙarshe suke zuwa ga boss. Wannan ba hali ne na dattaku ba. Fa kasiran ma ya'idu ahadun nasi adyafahu bi maw'idin muhaddadin liya'tuhu bi. Da yawa akan samu mutum ya gayyaci mutanensa, ya sa musu lokaci, ya ce cikin abokai, ya ce da Allah za mu haɗu lokaci kaza ne. Thumma yata'akhkharu al-adyafu aw ba'dhum muddatan tawilatan 'anil maw'id al-muhaddad. Sai kaga wasu daga cikin waɗannan abokai da aka gayyata ba su je akan lokacin da aka riga aka aje ba. Wa qad yakunu at-ta'akhkhuru bila uzr. Wannan jinkirin ma ta iya yiwuwa kawai ganin dama ne aka jinkirta da gangan ba tare da wani uzuri da za a kalla ba. Mimma yurbikul mudifa, wanda zai sa shi wanda ya kawo ya gayyato mutanen ya sa taron ya sa shi cikin wani irin damuwa, wani yanayi na rashin natsuwa. Waliman ja'u fil waqtil muhaddad, haka ma waɗanda suka zo akan lokaci, tunda kila ba za a fara ba sai an haɗu gaba ɗaya. Waɗanda suka zo akan lokaci su ma za a sa su a wani hali, a wani yanayi na rashin samun kwanciyar hankali da natsuwa. Wa yuqi'uhu fil haraj, ko shi wanda ya gayyata din kuma za a sa shi a cikin damuwa, kunci, tunda an sa lokaci amma lokacin yayi ba a zo ba. Yanzu sai ta fargaba, me ya faru, ya haka ya haka, kaga an cutar da shi. Kama ya tasabbabu fi ida'atil waqti, kamar yadda hakan yana haifar da ɓata lokaci lil mudifi, ga wanda shi yayi ƙoƙarin sauke mutane, tara mutane, gayyatar su. Waliman ja'u fil waqtil muhaddad, gama waɗanda suka zo akan lokacin da aka sa. Ha at-ta'akhkhuru fi irja'il kutubil musta'ara, jinkiri wajen mayar da littattafan da aka ara a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Wayancan na bayan duka muna ciki, amma wannan kai tsaye da mu ake. Ko? Ka zo kana da wata matsala kana so ka bincike a cikinta. Ka zo ka samu wanda kake gani yana da littafi, ka ce da Allah ina neman littafi kaza, kana da shi? Ina da shi. Da Allah ina son aro, kuma Allah yadda ba zai daɗe ba zan dawo maka da shi. Malam ya ce fa yahsulu kathiran an ya'ti ahadun li sahibi maktabatin. So da yawa yana faruwa wani ya je wurin wani wanda yake da library yana da littafai, aw talibi ilmin ladaihi maktaba, ko kuma ya je wurin ɗalibin ilimi wanda yake da library yana da tarin littafai. Fa yatlubu minhu an yu'irahu kitaban, ya zo ya roƙe shi ya bashi aran littafi.
Wa ya'iduhu bi an yurji'ahu fi aqrabi waqt, ya masa alƙawarin zai dawo da shi a lokaci mafi kusa. Fa idza ma akhadha alkitab, idan mutum ya dafa littafin yanda ka san ya ci gado, wa hasala minhu ala alfa'idati allati yarjuha, ya samu fa'idar da yake nema a littafin, ta'akhkhara fi irja'il kitab, sai kaga ya riƙe littafin a wurin shi ya ƙi ya mayar da shi. Wa ma tala fi dhalika kaseeran, ya ta jan kafa akan haka. Bal rubbama adaahu, wani ma sai batar da littafin tunda ba kuɗin sa yasa ya siya ba. Wasu suna ganin cewa su abin da ba kuɗin su suka sa suka siya ba banza ne. Kai me shi baka san darajar shi ba, su suka san darajar shi, wasu kenan. Wasu kuma a'a, nasu shine mai daraja, naka ne wofi. In nasu ne za su kula su kafa kafa da shi, amma in suka ari naka sai ma su tozarta ko su batar. Lokacin da ya tashi zuwa neman aran littafin, kila zuwa ɗaya yi ya maka magana, ka je ka duba ka ɗauko ka bashi, kai sai kai zuwa 10 ya ƙi baka littafinka. Ana samun haka a cikinmu ko babu? To mu ji tsoron Allah, wannan ma ba daidai ba ne, yana cikin munanan ɗabi'u da halaye. Bai kamata ɗaliban ilimi su zama haka ba. Ai littafi abu ne mai muhimmanci a wurin ɗalibin ilimi. To yadda kake muhimmanta naka, ka muhimmanta na wani in ka ara. Shi yasa wasu malaman ko wasu cikin ɗaliban ilimi suka sa ma kansu sharaɗi ba aro, saboda sun cutu da yawa a sakamakon ba da aron littafi. Suka ce su ba za su sake ba wani aron littafi ba kowaye. In kana da matsala ka zo ka zauna ka duba, ka ɗauki abin da kake so ka ɗauka na fa'ida, ka bar littafin a nan, amma ka ɗauka ka tafi da shi ba za a yi ba. Kuma kun ga laifinsu? Malam ya ci gaba da cewa hatta inna sahibal kitabi la yastahyi min kasrati tawaddudi ilai. Shi mai littafin yakan riƙa jin kunyan yadda yake zuwa yayi ta ziyara, yayi ta zuwa yana neman dai a taimaka a bashi littafinsa. Wattaraddudi alaihi, yayi ta kaiwa da komowa kai yurji alkitaba, domin ya karbo littafin sai ya dawo da shi. Bal rubbama turra ila an yashtari nuskhatan ukhra badalan min an-nuskhati allati ukhidhat. Mutum na iya shiga lalurar ma dole sai dai ya sai wani littafin irin wannan a maimakon wancan da ya ba da aro. Rubama kana dhalika alkitabu juz'an min iddati ajza wa la yumkinu shira'uhu illa bi shira'il ajza'i kamilatan. Ta yiwu littafin yana da volumes masu yawa, an karɓi guda ɗaya, kuma idan ana son littafin nan ya haɗu sai da wannan volume ɗin, volume 3 misali ko 4 a littafin da yake da 7 volumes ko 10 ko 15. Idan kana buƙata wannan ɗayan ba zai samu ba, sai dai ka je ka sai waɗancan mujalladat ɗin duka. Yanzu an yi maka adalci? Ba a yi adalci ba. Yana cikin saba alƙawari wannan, kar mu manta. Wow, at-ta'akhkhuru fi sadadid dayn, taurin bashi. Wa qad marra inda al-hadith an qillati al-haya'i. Magana akan wannan an yi shi a lokacin da malam yake mana jan kunne a gabar da ya zo da maganar mummunar ɗabi'a ta rashin kunya. Zai al-khulfu fil ata, kace zaka bayar ka saba alƙawari ka ki badawa, zaka yi kyauta ka ki, mutum ya ce zai kyauta ya ki. Wa hadha yaqau kaseeran, wannan ma so da yawa yana faruwa. Fatajidu minan nasi man ya'idu ghayrahu bi hadiyya, sai ka samu wani cikin mutane yayi ma wani alƙawarin zai bashi wata kyauta, aw ata'an aw nahwi dhalik aw nahwa dhalika fala yafi. Ya mishi alƙawarin zai bashi wata kyauta amma ba zai cika alƙawarin ba, ba daidai ba ne. Wa tajidu man ya'idu ghayrahu bi ata, aka samu wani yayi ma wani alƙawari zai bashi wata kyauta, raja'a khidmatin yaqumu biha, a saboda wani abu da yake so a yi mishi. An gane jama'a? Wani abu da yake so a yi mishi, ya ce zan ma baka kaza.
Fa idza hasala ala bughyatihi akhlafa maw'idahu, idan ya samu aka yi mishi abin da yake nema, sai saba wannan alkawari, wata nasa sahibahu, sai ya manta da mutumin nashi. Wani mutum ɗaya, wani mutum 10, wani local government guda zai yaudara haka, wani jiha guda zai yaudara haka, wani ƙasa guda za a yaudara haka. Zami kaza, zami kaza, zami kaza. Amma idan aka samu biyan buƙata shikenan. Yana faruwa ko baya faruwa? Allahul musta'an. Wa tajidu man ya'idu takhallusan min al-ihraj ma annahu qad azama ala adami al-wafa. Sai kaga wani kawai ya bigi ƙirji ya ce zai yi kaza domin ya kucce daga shiga cikin damuwa a cikin jama'a. An je taro na yayan ɗalibai, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, kowa an faɗi sunansa, shi kuma ana ganin shi a matsayin babban mutum. Sai kira MCC kus kus kus, shi kuma MC sai ya zo ya sanar. Ko? Ce to Alhaji wane, malam wane, yallaɓai wane, honorable wane ya ce a faɗa shi ma ya bayar da kaza, kuma tun a ran shi ya riga ya kwana da kullin niyyar cewa ba zai bayar ba. Yana faruwa? Yanzu wanda duk aka tara za su tafi akan cewa an tara kaza, da wanda aka bayar na kadan da kuma wanda aka bayar wa'adan. An gane jama'a? Mu da muka zo wurin lissafin mu kenan, ba mu san cewa mafi yawan pledge ɗin da ake yi ba a cikawa ba. Ƙila mun gane. Allah shi kyauta. Kawai mutum yayi ne da mun kar a ce kowa ya bayar shi bai bayar ba. Kaga takhallusan min al-ihraj din kenan. Hadhihi ba'd madahir al-khulfi fi al-wa'di, wannan wasu ne daga cikin alamomi na saba alƙawari, allati tantashiru fi awsatin nasi, wanda suke yaɗuwa a tsakanin mutane musulmi, wallati tasudu bi sababi hal furqa, wanda a sanadin wannan rabuwan kai yana faruwa mai yawa, wata hullul qati'a, a samu yanke alaka da zumunci sanadiyan wannan, wa tufqadu thiqa, sannan a rasa wane ne ma za a yarda da shi a aminta da shi. Fa ikhlaful wa'di min masawi'il akhlaqi, saba alƙawari na daga cikin munanan halaye da ɗabi'u, wa huwa mimma yuzri bi sahibihi, yana cikin abin da ke san jefa mai shi zuwa ga kaskanci da tarin laifi da zunubi a wurin Allah madaukakin sarki. Qala Ziyadul A'jam, Ziyadul A'jam ya ce, lillahi darruka min fatan law kunta taf'alu ma taqulu, la khayra fi kadhibil jawadi wa habbaza sidqu al-bakhili. Yace madalla da kai inda a ce abin da ka faɗa kana cikawa. Ce aiko da an yi mutum, da duk alƙawarin da wane yana cikawa, aiko da an yi mutum sarkin alƙawari amma baya cikawa. Yace la khaira fi kadhibil jawadi wa habbaza sidqul bakhili. Ce ba alkhairi a cikin ƙarya da mai kyauta zai, mai yawan kyauta ya zo yayi ƙarya, ba alkhairi a ciki. Kuma wallahi da wannan ƙaryar kyautar gara ma gaskiya na marowaci. Marowaci ya dube ka ƙirƙiri ya faɗa maka gaskiya, ba zan baka ba, ya fi sauƙi sama da mai kyauta ya dubi idanka ya ce zan yi maka, zan baka, zan baka, amma kuma ya ƙi cikawa, ya saba alƙawarin. Wa qala akhar, wani malamin ma cikin masu hikima ya ce, wa in jumi'atil afat wa in jumi'al afatu fal bukhlu sharruha wa sharrun min al bukhli al mawa'id wal matalu. Yace idan aka tattara dukkan matsaloli gaba ɗaya da mutane ke da su, to mafi sharrin matsala ita ce rowa. An gane? Yace abin da yafi rowa sharri kuma almawa'idu wal matalu, sa alƙawari, wal matalu da kuma jinkiri wurin cika alƙawarin. Mun gane jama'a? Wa qala Ibn Hazim, Ibn Hazim ya ce, Idza qulta an shay'in na'am fa atimmahu fa inna na'am daynun 'ala al-hurri wajibu wa illa fa qul la tastarih wa turih biha li alla yadhunna an-nasu annaka kadhibu. Yace idza qulta an shay'in na'am fa atimmahu, in ka ce eh to ka cika. Fa inna na'am daynun 'ala al-hurri wajibu, na'am bashi ne akan ɗa da ya san abin da yake yi, wanda yake wajibi ne, dole ne akan shi sai ya cika wannan alƙawari. Wa illa in ba haka ba, fa qulla, ka ce a'a. Da ka ce na'am da ba za ka cika ba, gara ka ce a'a. Tastarih wa turih biha, ka huta ka hutar. Li alla yadhunna an-nasu annaka kadhibu, dan kada mutane su ɗauke ka a matsayin makaryaci. Mun gane wannan jama'a? Alama ta 25, al-kadhib, ƙarya. Falkadhibu min al-akhlaqil marzula, ƙarya na daga cikin ɗabi'u ƙasƙantattu. Wasifatil qabiha, na daga cikin sifofi munana. Fa huwa khislatun min khisalin nifaq, shi ma wannan wata alama ce cikin alamomi, aiki ne cikin ayyuka na munafunci, sifa ce cikin sifofi na munafunci. Wa shu'batun min shu'abil kufr, kuma wani yanki ne daga cikin yankuna, aiki ne daga cikin ayyuka na kafirci. Wa huwa unwanu safahil aql, wannan shine adireshi, alama da ke nuna cewa mutum bai da cikakken hankali. Wa ayatu suqutil himma, kuma alama ce da ke nuna cewa himmar mutum a ƙasa take, ƙaramin mutum ne. Wa khubsu tawiyya, alama ce da ke nuna cewa zuciyar mutum a lalace take, a gurɓace, a ɓace. Allah ya tsare mu. Wal kadhibu mahin, wal kadhabu mahinun nafsi, maƙaryaci shi wulaƙantacce ne akan kansa. Ba'idun an izzati hal mahmuda, ya nesanta kansa ƙwarai da gaske daga izza ta kansa wacce ake buƙata a yabe shi da ita. Qala al-Mawardi, al-Mawardi yake cewa wal kadhibu jima'u kulli shar, ƙarya shi ya tattara dukkan sharri gaba ɗaya. Wa aslu kulli dham, shine asali na dukkan zargi da kushe. Lisu'i awaqibihi, saboda mummunan abin da ke biyo bayan ƙarya. Wa khubsi nata'ijihi, da kuma lalacewa da gurɓacewan sakamakon da ake girbewa a sakamakon ƙarya. Li'annahu yantijun namimata, yuntijun namimata, domin ƙarya na gadar tana haifar da annamimanci. Wan namimatu tuntijul baghdha'a, annamimanci tana haifar da ƙiyayya. Wal baghdha'u ta'ulu ila al adawa, daga ƙiyayya sama sama sai kuma a hau babbar ƙiyayya da ta kai mataki na adawa. Walaysa ma al adawati amnun wala raha, in kuma aka kai matsayin adawa to ba zaman lafiya kuma ba kwanciyar hankali. Walidhalika qila, saboda haka ne malamai suka ce man qalla sidquhu qalla sadiquhu. Masu hikima suka ce duk wanda gaskiyarsa ta yi karanci to sai kaga abokansa sun yi karanci. Haka ne? Haka ne? Haka ne? Eh, abinda suke nufi shine duk wanda gaskiyarsa ta yi karanci, abokai na hakika a wurin shi za su yi karanci. Ko da yana da tarin mutane, an gane? Yana da tarin mutane, ana bin shi ɗu saboda ƙaryarsa, amma ba mai bin shi saboda Allah, wanda idan ya sami damuwa zai zo ya tsaya tare da shi. Kaga ko aboki na hakika shine wanda idan ka shiga damuwa zai zo ya tsaya tare da kai ko? Irin abin da mai hikima yake cewa fama aktharal ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fin na'ibati qalilu. Idan ka tsaya ƙirga abokai da ƴan uwa sai kaga suna da yawa, amma na hakika din lokacin da ka shiga matsala wanda kake nema ya taimaka ka fita daga matsalar sai kaga sun yi karanci. Allah shi kyauta.
Sannan bugu da ƙari, shi mai ƙarya ya yi ma wancan ƙarya, ya yi ma wancan ƙarya, ya yi ma wancan ƙarya. A har kullum sababbin abokai yake canzawa. Mun gane jama'a? Ba a abotar ba ta ɗorewa, tunda shi maƙaryaci ne. Ya yi ma wancan, ya yi ma wancan, ya yi ma wancan. To duk wanda ya mishi ƙaryan nan ya gane ƙarya ce, in ya san abin da yake zai ja baya da shi. To shi kuma sai ya me? Ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, sai ya nemi wanda za su yi rayuwa tare, sai ya je ya nemi wasu. Kullum a haka yake, shi yasa ake cewa shi wanda duk ƙaryarsa ta yawa, to abokansa za su yi ƙaranci. Allah shi kyauta, Allah ka raba mu da fitinan ƙarya. Walaqad intashara al-kadhibu khususan fi hadhihi al-azman al-mutaakhira. Ƙarya ta bazu, ta yaɗu musamman a irin waɗannan lokuta na baya-bayan nan. Fama aksara man yakdhibu fi alaqatihi wa mu'amalatihi. Irin waɗanda suke yin ƙarya a alaƙoƙinsu da mu'amalolinsu sun yi yawa ƙwarai da gaske. Wa ma aqalla man yasduqu fi dhalik, waɗanda kuma suke yin gaskiya a alaƙoƙinsu da mu'amalat ɗinsu, waɗannan sun yi ƙaranci a cikin mutane. Ma anna nusus ash-shar'i ja'at hasatan ala sidqi, tare da cewa nasoshi na shari'a sun zo suna kwaɗaitarwa da zaburaswa akan ai gaskiya, muhazziratan min al-kadhibi, sun zo suna yin gargaɗi da jan kunne akan ƙarya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokarsa, kasance a koda yaushe tare da masu gaskiya. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma ya ce, alaikum bisirqi, ina umurtanku da ba ku horo akan duk abin da za ku yi ku faɗi gaskiya. Fa inna sirqa yahdi ila albirri, domin in kana faɗan gaskiya to gaskiya hanya ce da take ɗora ka zuwa ga mataki na albir, ka zama nagartaccen bawa. Wal birra yahdi ila aljanna, nagarta kuma tana shiryar da mutum har ya je shiga gidan aljanna. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, har a wurin Allah Maɗaukakin sarki sai an rubuta shi a matsayin cikakken mai gaskiya, mai yawan gaskiya, siddiqi kenan. Wa iyyakum wal kadhiba, kashedin ku na hane ku da yin ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana shiryar da mutane ta ɗora su a hanya ta kai su ga wani bigire na fajirci, shine akasin albir. An gane? Wa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci kuma yana ɗora mutane ne kai su har wuta, Allah ya tsare mu. Wa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba, mutum zai riƙa ƙarya ba zai gushe ba yana yin ƙarya har a gaban Allah sai an rubuta shi a matsayin tataccen cikakken maƙaryaci. Allah ka tsare mu. To yanzu in za mu yi kanmu tambaya, a sati mukan yi ƙarya sau nawa? Eh? Na'am? Ai shiru? Na'am? Akramakallahu. La tu'addu wa la tuhsa. Ba wai wanda yake yi kaɗan shine zai iya kididdigewa ko? Ko?
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
To kaji malam ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Gaskiya ne, gara mu doda kanmu a mizani da sikeli, wallahi mu gyara. Yanzu mu koma yau ɗin nan mu zauna mu tunani mu a gaban Allah madaukakin sarki shekara 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 abin da ya sama ko haka muke a masallacin nan. To yanzu kowanne daga cikinmu a matsayin wa aka rubuta shi a gaban Allah? A siddiƙi ko kazzabi? Ka san dai ɗaya ne cikin biyu, ba annabi bai kawo wani a tsakiya ba. To a me aka rubuta ni? Kai a me aka rubuta ka? Idan kana jin ka natsu ka yarda kai a matsayin siddiƙi aka rubuta ga gaban Allah, sai ka gode wa Allah, ka bi hanyar aljanna. Sai ka ƙara roƙon shi ya tabbatar da kai akan haka har a mutu a haka.
Idan ko kana ganin kai zafi a shiga wancan layin, a kazzabi aka rubuta mutum, to kana da lokaci. Muna da lokacin da za mu iya gyarawa. Allah ka taimake mu mu gyara. Malam ya ci gaba da cewa min mazahiril kadhibil muntashirati bainan nas, daga cikin alamomi na ƙarya da suka yaɗu a tsakanin mutane, alkadhibu ala Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma da yin ƙarya ga Allah madaukakin sarki, da yin ƙarya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Aiwa Allah ƙarya, bai ce ba a ce ya ce, ya ce a ce bai ce ba. A kawo wani abu a matsayin addini wanda Allah bai saukar ba, a ce kuma Allah ya ce a yi, ana yi? Ana yi ko ba a yi? Mu ji tsoron Allah. Aiwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ƙarya. Bai tabbatar da abu ba a matsayin addini, wasu su uwa su makarbiya, wani ya kawo a karɓa kuma a yada a tallata, a ce kuma addinin Allah ne, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine ƙarya mafi muni. Kun ji dai yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira ai mubahala, sannan a ƙarshe a tsine wa maƙaryaci. A ƙarshe a tsine wa maƙaryaci. Saboda haka ƙarya mummunar ɗabi'a ce, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Yanzu muna watan ƙarya ɗin ko? Ko ba haka ba jama'a? Muna watan ƙarya. Watan da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya da yawa. Ake wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya mai yawa. Wasu ba su gane ba, muna Rabiul Awwal. Watan da suke cewa wai watan Maulidi. Wannan mauludin asali gaskiya ce ko ƙarya? Kuma abin da ake tara mutane ake gaya musu gaskiya ake gaya musu ko ƙarya? Kullum kuma sai an yi. Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. Malam ya ce wal kadhibi li ifsadi dhatil bayn, da yin ƙarya dan ɓata tsakanin mutane. Mutum ya ƙirƙiri ƙarya kawai ya gaya ma wani dan ya haɗa shi faɗa da wani. Abin da ba a yi ba ya ce an yi, abin da bai ji ba bai gani ba ya ce ya ji ya gani, abin da ba a faɗa ba ya je ce an faɗa. Wal kadhibi li idhaki sami'ina, wani kuma yakan kage ƙarya ya faɗa kawai dan ya sa masu saurare su yi dariya. Wal kadhibi fi al mutalabati wal khusumat, wani yakan kage ƙarya a rigima da ake yi, ba shi ke da hakki ba ya ce hakkin shi ne, ya kuma yi ƙarya akai dan ya ƙwace hakkin wani. Wal kadhibi litakhallus min al mawaqif al muhrija, da yin ƙarya domin mutum ya sille ya kubuce a wata kwana da aka sa shi ya shiga kunci. An gane jama'a? Ka san akan sa mutum a kwana wai gudun ya shiga haraj sai ya ƙarya, shi dai ya kwaci kanshi ko ta halin kaka. Wallahi gara ka shiga haraj din da ka riba mutane ƙarya, domin idan ka shiga haraj zaka fita kuma ba komai, rayuwa ta gaji haka. Amma ƙarya idan mutum yayi ɗaya ya ga ya fita, gobe ma in ya samu kanshi a irin wannan mawkifin zai yi ta ko ba zai yi ba, har sai ya zama tataccen makaryaci. Allah ya tsare mu. Kowa ya riƙa kallon shi a haka, ina girma, ina matsayi, ina mutunci, musamman ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah. Wa min mazahiril kadhib, daga cikin alamomi na ƙarya, naqlul akhbaril kadhiba, yaɗa zantuttuka na ƙarya. Wani kawai da ya ga an yi posting wani labari kawai sai ya share, ita yaɗawa yana tura wa mutane. In an yi magana ya ce ni ma na gani ne an yi posting ne posting, to wa ya saka? Ai kafin ka yaɗa bayani kamata yayi kai tantance shi, ka gane na gaskiya ne ko na ƙarya ne. In na gaskiya ne Kana da buƙatar ka yaɗa a sani akwai amfanin da zai wa mutane, yaɗa shi. Idan kuma ka gane na ƙarya ne, ka rubuta don ka ce wannan abin ƙarya ne, ba daidai ba ne. Yana cikin amana na ilimi, musamman in ya shafi mutuncin wani ko wani abu da yake da alaƙa da addini. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Wa hadfi ba'd al-haqiqa, wani ya tashi ga yadda abin yake gaba ɗaya, in ya zo abin da yake zai gyara zancen sai ya cire shi, ya aje shi a gefe, sai ya faɗi iya inda yake idan aka ji shi za a kalli wani a mutumin banza, zai ɓata wani. Ana yi ko ba a yi? To mu ji tsoron Allah duka mu daina. Wattawassu'i fi babil maslahati, wasu kuma sukan buɗa wa kansu a babin maslaha. In an yi magana su faɗi magana ta gaskiya, amma kuma ƙarya ake nufi da ita. Su ce ai addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Saboda haka shi maslahar shakhsiyan ita ce maslaha. Ya ta buɗawa, ya ta faɗaɗawa, wai maslaha yake kallo. A'a malam, an gane jama'a, maslaha ake kallo. Mutum sai ya buɗa kawai ya zama tataccen makaryaci, yana kallon wai maslaha ce. Allah shi kyauta. Akwai maslahar da zaka ta sa ka kai ƙarya dan ka kwaci kanka daga bala'i da musiba. Haka ne? Akwai? Akwai. An gane? Akwai kuma maslahar da bata kai kai ƙarya ba. Yanzu in 'yan fashi suka tare ku, za su ƙwace maka kuɗi. Ka ɓoye su da kyau. Ka ce, kana da kuɗi, me za ka ce? Ya halarsa ka ce baka da shi? Ko kuwa ka ce kana da shi ka nuna a ƙwace, wanne ne maslaha a ce? Na'am? Na'am? Ƙwarai da gaske ka ce ba su. Ba su. Eh. An gane jama'a? A juyin duyan niyan nan ka ce ba su. In kuma aka ziga ka aka ce na Shehu dan gaskiya aka yi ku ka faɗa, ka dawo kai tagumi. Ko ba haka ba jama'a? Wayan fashi sun tare mutane tun a tasha. Direba ya ce kowa ya kawo kuɗin shi, ya rubuta sunan shi da abin da ya bayar. Aka tattara kuɗi aka sa a safaya taya. Sannan aka buga mata iska aka sa a baya. Ilai ko yan fashi suka tare su a hanya, aka ce ina kuɗi, kowa ya ce ba kuɗi. Shugaban barayi ya kalli wani ya ce ina kuɗi, ya ce wane kuɗi, ya ce ah ba sakwace ne, ya ce na Shehu dan gaskiya aka yi ku, ina kuɗi, ya ce walla akwai su. Suna ina, ya ce mun gaggama su gaba ɗaya, mun ba wa direba ya laƙa su ga safaya taya don gudun mugan ɗiya irin ku. Yanzu wannan gaskiyar ina rananta? Ila an gane jama'a, irin wannan haraj ɗin wanda za a samu damuwa a rayuwa, babu laifi kai ƙarya don ka kwaci kanka. An gane jama'a? Amma kar ka buɗa wa kanka duk kuma wani ɗan haraj ko yaya ka ce maslaha kake kallo kai ƙarya, ba daidai ba ne ba. An gane? Allah ya dace da mu. Wal mubalaghatu fil ma'arit, daga cikin alama na ƙarya wuce gona da iri wurin jirwaye da kamar wanka. An gane? Mutum ya zaƙe wurin jirwaye. Mun gane jirwaye ai. Wattamalluqu li arbabir rasa'i wal jahi, da bambadanci ga masu kuɗi ko kuma masu alfarma. Wal kadhibi ala al aulad, ƙarya ga yara, wa nahwi zalika da makamantansu. Allah ya tsare mu.
Mazhari na 26, kasratul muzahi wal isfafu fihi. Yawan ba'a da kuma kawo ba'an ma na kaskanci wanda bai dace ba. Fal muzahu yusqitul haiba, yawaita ba'a yana zubar da kwarjinin mutum. Wa yukhillu bil muru'a, yana zubar da mutunci. Wa yujarri'u sufaha'a wal anzala, kuma yana ba da dama mutum ya buɗe wa kansa ƙofa, wawaye da ba su san abin da suke yi ba su samu ƙwarin gwiwa da ƙarfin halin keta shi. An gane jama'a? Ƙila fi ba'dhi mansuril hikam, cikin abin da aka rubuta a rubutun zube na hikima hikima aka rubuta, malamai suka ce almuzahu ya'kulul haiba, yawan ba'a yana cinye kwarjini, kama ta'kulun narul hataba, kamar yadda wuta ke cinye kirare. Wa qala ba'dul hukama'i, wasu cikin masu hikima ma ya ce man kasura muzahuhu zalat haibatu, duk wanda ba'arsa ta yawa to kwarjininsa zai gushi. Wa qala Ibn Abdul Barr rahimahullah, Ibn Abdul Barr Allah ji kanshi da rahama yake cewa wa qad kariha jama'atun min al-ulama'i al-khawd fil muzahi, wasu taron malamai sun kyamaci kutsawa cikin al-muzah, cikin ba'a, lima fihi min zamimil aqiba, saboda irin mummunan sakamakon da yake haifarwa. Wa min at-tawassul ila al-a'rad, domin hanya ce da ake buɗe ta zuwa ga cin mutuncin mutane. Wastijlabid dagha'in, kuma yana jawo kiyayya a tsakanin jama'a. Wa ifsadil ikha'i, yana kuma bata 'yan uwantaka. Idan za ka yi ba'a, ba a hana ka ba, amma kai ba'ar da ta dace. Ba'a irin wacce za ta kawo nishaɗi ta kwantar wa mutum da hankali, amma ba ba'a wacce za ka tozarta wani ko ka muzanta shi ba. An gane jama'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan yi ba'a, ko? Yakan yi ba'a, domin ba'a wani abu ne da ke nuna tawalu'u da kaskan da kai. In an aje shi a matakin da ya dace, an yi shi yadda ya kamata. Amma idan aka yi shi a yadda ba haka ya kamata ba, sai a ɗauki mutum a matsayin wawa da bai da kamun kai. Haka ne jama'a? Allah ya tsare mu. Wa kana yuqalu, ana cewa li kulli shay'in bad, komai yana da farkon farawa. Wa bad'ul adawati muzahu, farkon farin adawa tsakanin mutane tana farawa ne daga ba'a. Wa kana yuqalu, hakanan ana cewa law kana al-muzahu fahlan ma al-haqaha illa sharra. Da a ce ba'a ɗin nan fahlu ne, shine namijin raƙumi, an gane? To idan ya tashi yin barbara, ba zai barbarar da komai ba sai sharri. Wa qala Sa'id ibn al-As, Sa'id ibn al-As ya ce la tumazihi sharifa fayahqit. In kaga mai daraja, kar kai mishi ba'a, sai ya kullace ka a ransa. Walad dani'a fayajtari'u alayka, in kuma kaga makaskanci, kar kai mishi ba'a, sai samu ƙarfin halin keta ka. Irin abin nan da muke yi, wai akwai abokan wasa ko? Sai kaga kai ka girma, ka kai shekara 40, amma ga wani nan wai saboda abokin wasan ka ne, ɗan shekara 10, 15, 20, 25, 30, kaga dai ai tazarar da yawa ko? Amma wai saboda abokin wasa ne. Kuma kai yanzu in ka mallaki hankalin kanka, ƙananan yara fa, eh, wani shekarun ma sun ja, amma kuma hankalin bai zo ba. Sai zo da sunan muzahi da sunan ba'a, wai abokan wasa ne, ya keta ka a cikin jama'a. Akwai wurin da a iya yin ba'a, akwai wurin da kuma bai kamata in an ganka a wurin ai maka ba'a ba ko? Haka ne? Yanzu ka zama ustazu, ka zama liman, ya zo anguwan za a yi sallah a sahun farko, Ya shigo sahun farko, kuka haɗa ido da shi bayan an tada iqama, ce malam da Allah fito. Ka iya sallah ne da zaka ja mutane sallah? Yanzu wannan ba da ya kamata a yi ta ne anan? Eh? Ni na ga wani abin da ya faru a nan ƙofar doka a gidan mai. Wani shugaba ne cikin shugabanni na irin jami'an tsaro ɗin nan da ake da su na JTF, yana tare da yaran shi, kwamanda ne, yana tare da yaran shi abokan aiki. Wani abokin wasan shi ya zo, hular da ke kan shi, hular sarki ba, ya cire, da Allah gafara sakare. Su yaran nan kawai ni na fa zo wurin fa zan sha mai. Mun gama gaisawa da su, naje ana zuba mun mai, kawai ni na ga an fitar da dorina ana zanen wani. Wallahi na bar wurin zuba mai na zo na ce me ke faruwa, suka ce ya zagi ogani. Shi kuma abin ya bashi mamaki. Wane? Yanzu ni ne zaka sa ai ma haka? Ya ce bakinka ya ja maka. Na ja shi gefe na ce abin da kai baka kyauta ba, kai baka ga rigar da ke jikin shi ba ne? Kuma wannan hularwa ya ce maka ana taɓa ta? Kai? Aiko ya ji a jikin shi. Ina ranar irin wannan ba'ar jama'a ba ta yi ba. Allah shi kyauta. Wa qala Maimun ibn Mihran, Maimun ibn Mihran yake cewa idza kana al-muzahu amama al-kalami fa akhiruhu ash-shatmu wal-litam. Idan aka fara, idan mizahi ba a yazo a farkon zance ne, to ƙarshen shi yakan kare da zagi ne da mari. Zage-zage ne da mare-mare. Allah shi kyauta. Wa qala Abu Haffan ma zih sadiqaka ma ahabba muzaha wa tawaqqa minhu fil muzahi wa tawaqqa minhu fil muzahi jumaha falarubbama maziha as-sadiqu bi mazhatin kanat libabi adawatin miftaha. Yake cewa ma zai sadiqaka ma ahabba muzaha, a lokacin da kaga abokinka yana da yanayi na karɓan ba'a, to kai mishi ba'a din a wannan lokacin. Wa tawaqqa minhu fil muzahi jumaha, in kaga ya tsuke, ya daura fuska, ya sha kunu, ya yi shiru baya magana, to kar kai mishi ba'a a wannan lokacin. Fala rubbama maziha sadiqu bi mazhatin, tayu aboki wa abokinsa ba'a, kanat libabi adawatin miftaha, wannan ba'ar ta zam ita ce mabudi na buɗe ƙofar adawa tsakaninsu. Mun gane wannan jama'a. Wa qala akharu, wani ya ce la tamzahan wa idza mazahta fala yakun mazhan tudafu bihi ila su'il adab. Karkai ta yin ba'a, idan kuma za ka yi ba'ar, karkai ba'a wanda in aka ji wannan ba'ar daga gare ka za a riƙa danganta ka zuwa ga rashin ladabi. An gane, ko da abokin wasanka ne ya girma kila ya haife ka. An gane, a cikin ƴan abokan shi tsare kun shi ka zo ɗan tsirir da kai kana mishi tsageranci, ya za a kalle ka? Kai kuma kana yi da sunan mene? Wasa, ba'a, abokin wasa ne. Kar kai haka. Wahzar mumazahatan ta'udu adawatan innal muzaha ala muqaddimatil ghadab. Yace ka kiyayi ba'a wacce take rikidewa ta zama adawa, innal muzaha ala muqaddimati al-ghadab. Ku sani cewa sharar fage na fushi yana farawa ne daga ba'a. Wa qala akhar, wani mai hikimar ya ce fa iyyaka iyyakal muzaha fa innahu yujarri alayka at-tifla wad-danisa an-nadhila wa yadhhabu ma'ul wajhi ba'da bahaihi wa yurithuhu min ba'di izzatihi dhulla. Yace kai kashejinka kashejinka banda yawan ba'a, domin in kana yawaita yin ba'a to yana ba da dama ƙaramin yaro ya samu ƙwarin gwiwan keta ka, ƙasƙantacce da bai kamata a ce ya gaya maka magana ba, ya zo ya gaya maka magana a cikin jama'a saboda kawai ba'arka. Wa yadhhabu ma'ul wajhi ba'da bahaihi, kwarjinin Kada ake gani sai ya gushe a sakamakon wancan ba'a din. Wa yurisuhu min ba'di izzatihi dhulla. Bayan da ana kallon ka a wani mai izza, wani babban mutum, sai a koma ana kallon ka makaskanci. Allah shi kyauta. Wal maqsudu anna al muzahala yanbaghi al iksaru minhu. Abinda malami yake nufi a nan shine ba bai kamata a yawaita yin ba'a ba, walal isfafa fihi, da kuma yin abubuwa na kaskanci a ba'a din. Amma ma ada zalika fa yahsun, abin da ba wannan ba ka yawaita yin shi, sannan in zaka yi shi ka yi shi ba a mahallin shi ba, ko kai amfani da kalmomi ko wani yanayi da zai nuna kaskanci da wulakanci. In ka cire wannan bangarori guda biyu, ka iya yin ba'arka. An gane? Kuma yana da kyau ma a yi, lima fihi min inasi aljalisi, da a cikin ba'a din wani lokaci akwai ɗebe kewa ga abokin zama, wa izalatil wahshati, da gusar masa da kadaici, wa nafil malali was sa'ama, da kawar da gundura da sukewa. Mun gane jama'a? Idan aka tafi rayuwar ba ta tafiya haka kullun gaske. Ko karatun ne, idan ana yi ana yi, ana iya dan shigo da wani abu da za a dan refreshing. An gane? Wanda yake bacci in yaji an yi dariya sai ka game. Wanda kuma ya fara gani ma kaman baya gani sosai, in aka yi wannan aka ɗan yi raha sai ka game ya dawo. Amma karatu duka ya zama haka, zama duka ya zama haka, ya zama shirme. A yi shi a gabar da ta dace, a yi ta a gabar da ta dace, a kuma lokacin da ya dace. Mun gane jama'a? Da kuma irin sigar da ta dace. In aka yi wannan madalla. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin ba'a. Wata mata tsohuwa ta zo ta sami Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ce ka roki Allah ya sa na aljanna. Yace ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Ba'a yi mata, amma kuma gaskiya ya faɗa. Kar ka je yin ba'a kai ƙarya. An gane? Wai abokin wasan ka ne kawai ka zo ka riƙe shi ta baya ka ce ɓarawo. In aka yi wasa akwai wani mai saurin hannu a wurin sai ya make shi. Wa ya ja mishi? Wallahi da Allah mu kula da wannan jama'a. Ya ce mace ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Ta koma gida hankalinta a tashe tana ta kuka. Aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tsohuwar fa ta koma kuka kawai take yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira ta. Aka kira ta ta zo, ya ce me ya faru? Ta ce ka ce tsofaffi ba sa shiga aljanna, yanzu ta za ni kenan. Ya ce ba haka nake nufi ba, ai ke a tsufan nan ne ba za ki shiga aljanna ba, za a mai da ke yarinya ai shekara 33 sannan Allah ya tsinduma ki a aljanna. Daga nan wurin kuma sai murna da farin ciki. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa innamal muzahu fil kalami kal milhi fit ta'am. Ba'a a magana kamar gishiri ne a abinci. In udima aw zada alal haddi fa huwa mazmum. In aka rasa abinci, gishiri a abinci an samu matsala? In kuma aka cika fa? To haka yake ba'a a rayuwa. Mai hikima yake cewa afit tab'akal makduda bil jiddi rahatan yajimmu wa allilhu bi shay'in min al mazhi, walakin idha a'taytahu al mazha falyakun bi miqdari ma tu'ti at-ta'ama min al milhi. Yake cewa kaɗan sassautawa ɗabi'arka wacce take kullum cikin aiki da yi da gaske, kaɗan sassauto mata a lokacin da kaga an shiga damuwa, an yi shiru, ana wani yanayi, bi shay'in min al-mashi, kaɗan cakuɗa da wani abu na ba'a. Walakin idza a'taytahu al-mazha, idan zaka ba ɗabi'arka ba'a, falyakun, to wannan ba'ar ta zam bi miqdari ma tu'ti ta'ama min al-milhi, gwargwadon yadda kake sa gishiri a abinci. Idan cikawa kake yi, ka san abin da cikawan yake jawowa, abincin baya ciwuwa. Idan kuma kwata-kwata ba a sa ba ne, ka san a hakan ma abincin baya ciwuwa. To haka Ya kamata ba'a ta kasance. Allah ya datar da mu. Mazhari na 27, alfakhru bin nasab, yin alfahari da dangi. Ni ne wane, sai ni wane dan wane, babana shine wane, kakana shine wane. Ba ka faɗa a matsayin tarihi ba, ka faɗa a matsayin alfahari da nuna isa. Wane bai isa ba dan shi ba dan wane ba. Wannan shine abin da ba a so a musulunci. Fal fakhru bin nasabi khuluqun jahiliyun. Alfahari da dangi, irin wannan alfaharin wata ɗabi'a ce ta jahiliya. Zammahul islam, addinin musulunci ya zo ya kushe shi. Wa maqata ahlahu, ya kuma yi fushi da masu yinsa. Wa hazzara min sani'ihim, ya kuma yi gargaɗi daga abin da suke aikatawa. Wal fakhru bin nasabi unwanu safahil aqli. Mutum ya riƙa kullun ya riƙa wai sai shi wane dan gida kaza, dan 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 dan, an gane? Wannan alama ce da ke nuna raunin hankali, rauni a hankali. Wa ayatu dunuwil himma, kuma alama ce da ke nuna cewa mutum bai isa ba, bai kai ba. In ka kai ai baka jiran sai ka danganta kanka da wani. Bijiddin la bijaddin tudrikul majda, wa hal jaddun bila jiddin sayujdi. Ila mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Fa hal lil insani al khiratu fi ikhtiyari nasabi, mutum yana da zaɓi ne ya zaɓi irin tsatsan da yake so ya fito. Wa halin nasabu mimma yarfawa inda Allahi, dangantaka nasaba tana cikin abin da ke ɗaukaka darajar mutum a wurin Allah, ko da bai yi aiki ba. Wallahi inda wannan ne da ɗan annabi Nuhu bai shiga wuta ba. Ƙila mun gane, da irin su Abu Lahabi ba su je wuta ba dan ƴaƴan dangi. Ƙila mun gane. Amma idan mutum ya rasa makama sai ta kama ne. An gane? Eh. Bai da nashi abin da zai nuna, sai koma ya fake abin da aka yi a baya. Ai ni babana shine wani, kakana shine, to sai me? Kai kuma ga kanan kai ne wani. Ai in baka yi aiki irin nasu ba ma bai kamata a ce kana danganta kanka da su ba, domin abin kunya ne gare su gare ka. Ko? Malam ya ce innamal fakhru kullal fakhri bi taqwallahi azza wajal. Alfahari, abin ai alfahari da shi shine takawan Allah madaukakin sarki. Wa bitaraqi fi maratibil kamal, da kuma ɗagawa sama a matakai na samun kamala na ɗan adam. Wa madarijil fadila, da kuma hawa matakalai na girma da daraja da falala. Yace laqad rafa al-islamu Salman Farisin kama wada al-kufru sharifa Aba Lahab. Kun gani shi Salmanul Farisi daga Farisa yake, amma da yayi aiki yayi imani sai Allah ya ɗaukaka darajansa. Ga kuma Abu Lahabi baƙuri shi ɗan asali, amma da ya kafirce ya ƙi yin aikin ɗa'a sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙasƙanta shi. An gane da wannan kafirci nashi. Fakan minan nasi ma baligil asaf, tare da dukkan takaici. Zaka ga da yawan mutane man yufakhiru bi nasabihi, wanda kullum shi kawai alfaharinsa nasabarsa. Wa tarafa wa alaman siwahu, yana jin shi ya wuce wane, yafi wane, yafi ƙarfin wane, shi ba tsaran wane ba ne, ba dan yafi shi a shekaru ba, ba dan yafi shi a imani ba, ba dan yafi shi a aiki na gari ba, a'a kawai shi baban shi shine wane, shi kuma wancan wanan baban shi shine wane, shikenan. Kila mun gane jama'a. Wa yaqidu alwala'a wal bara'a lin-nasab, yana kulla dukkan abota ne da kiyayyarsa a danganta a dangi. Dan dangi kaza da dan dangi kaza irin su ne suka dace su zama abokaina.
Eh, su zan aura. An gane? Allah ya ƙara mu madauci lafiya. Zan ɗan abin nan ɗan sarauta, ba ina zagin sarauta ba ne, Allah shi muke. Eh, shi in ba ɗan sarauta ba kawai ina. An gane?
Ne da yake yan gwamna da yan gwamna.
Yawwa, 'ya'yan gwamna da 'ya'yan gwamna. To ku ba su shekara 8. Ƙila an gane, wannan duk ba shine ma'auni ba jama'a. Ma'aunin za mu ji ana. Malam ya ce ma annallaha azza wa jalla ya ƙuru fi muhkamit tanzil, tare da cewa an ji an gani, wasu ma malamai ne, wasu ɗaliban ilimi ne, sun karanta sun sani Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ya ku mutane, gaba ɗayan ku mun halicce ku ne daga namiji ɗaya da mace ɗaya, asalin mu kenan. Waja'alnakum shu'uban, muka sa ku ku zam al'umma al'umma daban-daban, wa qaba'ila, muka halicce ku ku zam ƙabilu mabambanta. A daidai wannan gabar nike so in yi wani tsokaci. Akwai wani abu da ke faruwa, wata dasisa da ake kullawa addinin musulunci, kuma a nan arewacin arewa, a nan arewacin Najeriya, kira zuwa ga ƙabilanci. Mu guji wannan. Akwai wani peji da aka buɗe a Facebook da Instagram da Twitter, wai jarumar Hausa. Abin da ke ciki banda barna da rashin mutunci da zage-zage ba a komai a ciki. Wai wannan wai wasu masu kishin Hausa ne suka buɗe. Kun san wanda suke zagi? Suna zagin Fulani da dangin Fulani tun daga kan Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi da rahama. To waɗanda suka yi bincike a kai sun tabbatar, sun gano cewa wannan wata dasisa ce da aka ƙulla. Irin waɗannan mutanen asalinsu ma maguzawa ne, ba musulmi ba ne. Aka ɗauke su aka kai su wasu ƙasashe cikin ƙasashen Larabawa, suka koyi Larabci, suka koyi karatun Alƙur'ani, suka kuma karanta tarihin musulunci. Ake kuma biyan su don su zo su haɗa gaba da ƙiyayya tsakanin Ausu da Khazraju. An gane jama'a? Eh, tsakanin Hausawa da Fulani, wa zai bambance? Ba za su rabu ba. In an samu wasu wawaye a cikin Fulani suna zagin Hausa da Hausawa, matsalar su ce. In an samu wasu wawaye a cikin Hausawa suna zagin Fulatanci da Fulani, matsalar su ce. Amma kai baka isa ka raba kanka da Hausa ko Fulani Fulanci ba. Dan duk inda aka kai aka komo, ko kana magana da harshen Hausa, sai ka ga dai jinin ya haɗu. Ƙila mun gane jama'a. To wallahi ko da ma jinin bai haɗu ba, mu ba ma gina wala'a ko bara'a a addinance akan ƙabilanci ko kuma jini ko dangi. Ana gina shi ne akan wannan rabita ta imani. Mun gane? Mun gane? Allah ya tsare mu. Domin Allah madaukakin sarki da ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, malam ya ce summa bayyana al-hikmata min zalika. Allah yayi bayanin hikima akan hakan, hikimar da ta sa yayi haka, faqala lita'arafu, dan ku san juna, dan ku san juna, dan ku yi zumunci. La litafakharu, ba dan ku yi wa juna alfahari ba, ku nuna wane ya nuna yafi wane, kabila kaza ta nuna tafi kabila kaza. Mun gane? Summa bayyana mi'yarat tafaduli bainan nas. Allah madaukakin sarki yayi bayanin ma'auni na fifiko tsakanin mutane. Faqala ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi daraja a cikin ku ga Allah madaukakin sarki shine wanda yafi kowa tsoron Allah da kiyaye dokansa.
Mun gane? Falaysa tafadulu bil jinsi. Fifiko tsakanin mutane ba yana faruwa ne a sakamakon wannan ya fito daga jinsi kaza ko jinsi kaza ba, wannan ya fito daga gida kaza ko gida kaza ba, ba shi ba ne jama'a. An gane? Awil launi, ko wannan yana da launi kaza, wancan yana da launi kaza. Awil irki, ko kuma a'a wannan asalinsa kaza ne, wannan kuma asalinsa kaza ne. Wa inna ma huwa bittaqwa. Hakan yana faruwa ne ta hanyar takawa. An gane jama'a? Qala Ibn Hazm rahimahullahu. Ibn Hazm Allah ji kanshi da rahama yake cewa ba da an tahaddatha anil ujubi wa zakara shay'an min durubihi, bayan yayi bayani akan jijji da kai, ya kuma yi ambaci wasu daga cikin alamomi na jijji da kai, sai ya ce wa in a'jabta bi nasabika wa in ujibta bi nasabika fa hadhihi aswa'u min kulli ma zakarna. In kana ji da kanka saboda nasabarka, to wannan shine mafi munin dukkan abin da muka faɗa a baya, yafi komai muni cikin abin da muka ambata. Li'anna hadha alladhi ujibta bihi la fa'idata lahu aslan fi dunya wala akhirah. Domin wannan abin da kake nuna jiji da kanka da shi bai da wata fa'ida a gare ka a duniya ko a lahira. Wanzur hal yadfa'u anka jaw'a, duba ka gani wannan jiji da kan yana kosar da kai ne ya tunkuɗe maka yunwa, aw yasturu laka aura, ko yana sa maka riga ya tufatar da kai ya rufe maka al'aura, aw yanfa'uka fi akhirati, ko kuma zai amfane ka a lahirarka. Mun gane jama'a? Yace sun Manzur ila man yusahimuka fi nasabik, ka kalli wanda kuke kankan da shi a nasabar taka. Wa rubama fi ma huwa a'la minka, kila ma shi yana matakin nasaba wanda yake sama da kai. Mimman nalatu wiladatul anbiya'i, cikin waɗanda annabawa suka haifa alaihimus salam, thumma wiladatul khulafa, sannan cikin waɗanda khalifofi suka haifa, thumma wiladatul fudala'i min as-sahabati wal ulama'i, cikin waɗanda manyan mutane masu girma da daraja suka haifa cikin sahabbai da malamai, thumma wiladati mulukil ajami min al-akasirati wal qayasira, sannan cikin waɗanda sarakunan ajamawa suka haifa, kaman sarakunan Farisa da sarakunan Ruma. An gane? Thumma wiladati at-tababi'a, sannan waɗanda masu bin waɗancan ɗin suka haifa, wasa'ir mulukil Islam, da sauran sarakunan musulunci. Fata'ammal ghabaratihim wa baqayati, ka tsaya ka kalli wanda suka wuce suka shuɗe a cikinsu da kuma waɗanda suka rage a cikinsu. An gane? Wa man yudli bi misli ma tudli bihi min zalik, wanda duk yake nuna isa da irin abin da kake nuna isa da shi na wannan komawa zuwa ga nuna kai ɗan gidan wane, dangantakar wane, jinin wane, yaren kaza, launin kaza, wanda suke yin haka, tajidu aksarahum amsalal kilabi khasasatan, mafiya yawan su zaka same su kaman karnuka ne saboda kaskanci da rashin mutunci. Wa tulfihim fi ghayati suqut, zaka same su sun kai ƙarshe a faɗuwa ƙasa warwas, warrazalati da kaskanci, wattabazzuli da talauci, wattahalli bi sifatil mazmuma, da kuma yin ado da kwalliya da sifofi waɗanda suke miyagu ƙazantattu. Fala taktabit bi manzilatihim fiha nuzara'uka, ay fala ta'tabir bi manzilatin hum fiha nuzara'uka aw fawqak. Yace a'a, fala taktabit, kar ka tsaya kana gogoriyo na san sai ka kai bi manzilatin wani matsayi, hum fiha nuzara'uka, irin waɗancan su ne waɗanda suke tsare kunka a ciki, aw fawqaka, ko kuma waɗanda ma suka fika a ciki. Kar ka tsaya kana neman sai ka kai irin wancan matsayi. Kila mun gane jama'a. Summa qala rahimahullah, har dai ya kai inda yake cewa Allah ji kanshi, summa la'alla al-aba allazina tafkharu bihim kanu fusaqan.
Ta yiwu ma waɗannan iyaye da kake alfahari da su tatattun fasikai ne. Haka ne ko ba haka ba? Wa sharabata khumur, mashaya giya ne. Walata, mabarnata ne masu harka ta luwaɗi. Wa mutaghabbisin, ƙazantattu ne masu sifantuwa da dukkan wata ɗabi'a ta ƙasƙanci da wulaƙanci. Wanuka, kuma wasu irin mutane ne ma gidadawa, ƙauyawa. Atlaqatil ayyamu aydiyahum bizulmi wal jawr. Kwanaki sun saki rayuwarsu gaba ɗaya, duka sun cinye rayuwarsu cikin zalunci. Fa antaju zulman wa atharan qabihatan, suka haifar da zalunci da wani irin da wasu irin miyagun asar, aiki da suka tafi suka bari, ake ganin alama ko gurabunsa. Tubqi arahum bidhalika al-ayyam, wanda kwanaki duniya tana nan tana riƙe da waɗannan barna, ayyukan kaskanci da wulakanci da su suka yi suka wuce. An gane? Wa ya'zumu ismuhum wan nadamu alaiha yawm al-hisab, kuma zunubin su zai girma, nadamar su akan wannan din zai girma, za ta yi girma ranar da za a yi musu hisabi. Fa in kana kadhalika, in haka al'amari yake, fa alam anna alladhi ujibta bihi min dhalika dakhilun fil aibi. Ka sani cewa wannan abin da kai kake ji da kanka a sanadin shi, to ya shiga cikin aibi, wal khizi, ya shiga cikin tabewa, wal ari, abin kunya, washanari, kazanta. La fil ijabi, ba abin da zaka zo kana ji da kanka ne kana nuna isa kana ambatawa ba. Wa in ujibta bi wiladatil fudala'i iyyaka, idan kana alfahari kana ji da kanka saboda wasu manyan mutane ne suka haife ka, fama akhalla yadaka min fadlihim in lam takun anta fadila. Kai aiko ka raba kanka da su in har ba kai aiki na karamci da girma da daraja irin nasu ba. An gane? Wa ma aqalla ginahum anka fi dunya wal akhirah in lam takun muhsina. Kuma wallahi wadatuwan su barinka ya karanta ƙwarai da gaske idan baka yi aiki nagari a nan gidan duniya ba da lahira. Mun gane? Wannasu kulluhum auladu adama, mutane dukansu 'ya'yan Adam. Khalaqahu Allahu biyadihi, Allah ya halicce shi da hannunsa, wa askanahu jannata, ya shigar da shi aljannarsa, wa asjada lahu mala'ikata, ya sa mala'ikunsa suka yi masa sujada, walakin ma aqalla naf'uhu lahu. Ka tsaya ka gani wani irin amfani ya musu. An gane? Sun makala ya ci gaba da cewa wa idza fakkara al-aqilu fi anna fadla abaihi la yuqarribuhu min rabbih ta'ala. Idan mai hankali ya tsaye tunani ya gane cewa falalar da iyayensa suke da shi, wannan ba zai kusanto da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, wala yuksibuhu wijahatan, ba kuma zai samar masa ya sa masa tufafi na girma da daraja da alfarma ba, lam yahuzha huwa, irin wanda shi bai nema ma kansa ya samu din ba, bi sa'adihi aw bi fadlihi fi nafsihi, shi bai samu ba a sakamakon ƙoƙari da yunkuri da aiki da falalansa shi a karan kansa, wala malan ko kuma dukiya. Fa ayyu ma'anan lil ijabi bima la manfa'ata fihi. To wani ji da kai da takama zaka yi da abin da kai baka amfana da shi ba. Mun gane jama'a? Wa halil mu'jibu bidhalika al mu'jabu bidhalika illa kal mu'jabi bimali jarihi. Me yin alfahari da takama da jiji da kai saboda wancan dangantaka, shi fa ba kowa ba ne kamar mai jiji da kai da takama da nuna alfahari saboda yana makotaka da wani mai dukiya mai kuɗi. Yazo yana bokarewa, yana isa, yana nuna shi wata tsiya ce. An yi magana ya ce to wane ma makoci na ne. Wa ga shawararki?
Allah gaskiyar kenan jama'a. Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa bijahi ghairihi, mai alfahari da takama da alfarman waninsa, wa bi farasin li ghairihi sabaqa kana ala ra'si lijamihi. Mai alfahari da takama da godiyar waninsa, an gane wannan godiya da ta ci nasara, wanda shi yake riƙe da linzaminta. Wa kamata qulul ammatu fi amsalha, kamar yadda gama garin mutane suke cewa fararen hula a karin maganansu suna cewa kalgabi yuzhi bi zaka'i abihi, ya ce kaga wani kaman wawa wanda yake nuna isa saboda ƙwarewan babansa. An gane jama'a, saboda zurfin hankali da zakakurancin mahaifinsa sai ya zo yana takama. Wa qala, ya ce wa qad kana ibn nuhin wa abu Ibrahim wa abu lahabin ammun nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aqraban nas min fadli khalqillah. Yace dan annabi Nuhu da mahaifin Annabi Ibrahim alaihim assalam da Abu Lahabi baffan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su suka fi kowa kusanci da masu girma da daraja da falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa mimman sharafu kulluhu fi ittiba'ihim, su suka fi kowa kusanci da wanda dukkan wata daraja da ɗaukaka da girma ana samun ta ne a wurin bin su. Faman tafa'u bidhalika, amma ba su amfana da wannan ba. Wa qala ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce rahimahullahu, ma ra'aitu ahadan akhsara safqatan wala azhara hasratan wala akhyaba qasdan wala aqalla rushdan wala ahmaqa sha'aran wala adnasa wisaran min al-muftakhir bil aba'il kiram. Yace ni ban taba ganin wani mutumi ba wanda yafi kowa yin asarar hada-hada ta kasuwanci da ya kulla shi da wani, yafi kowa nuna takaici da nadama da cizon yatsa, yafi kowa rasa makama, yafi kowa ƙarancin samun mafita, yafi kowa ƙauyanci da gidadanci, yafi kowa lalacewa da gurɓacewan tufafi da dauɗarta, sama da wanda yake yin alfahari da iyayensa wanda suke mutane ne nagari, manyan mutane masu daraja. Wa akhlaqihimul jisam, yake alfahari da manyan mutane waɗanda yake alfahari da ɗabi'unsu manya wanda shi bai sufantu da waɗannan ɗabi'u ba. Ma'a ta'arrihi an suluki amsalihim, bayan shi ya tsare ta kansa daga bin hanya irin tasu. Wa qasdi ashbabihim, ya kawar da kanshi daga nufatar makamantansu ire-irensu da yin aiki irin nasu. Mutawahhiman annahu murtafa'u biman qablahum, su suna, shi yana da wahami, yana ganin cewa ai su sun riga sun daga da dukkan wanda yake kafin su. Wasadu biman taqaddamahum, sannan kuma sun shiga gaba, sun yi jagorancin waɗanda suka gabace su. Wa haihata aina anna yasudul mar'u ala alhaqiqati illa bi nafsihi, ce baya taba yiwuwa mutum baya taba zama babban mutum sai da haƙiƙaninsa shi ba da wani ba. Wa anna yanbulu fi daraini illa bi kaddihi, ta yaya mutum zai dace ya zama mai daraja a duniya da lahira in ba da aikinsa ba? Mun gane jama'a. Qala ahadu shu'ara'i, cikin malamai masu hikiman waƙa ya ce, ayyuha talibu fakhran bin nasab innaman nasu li ummin wa ab. Ce kai wanda kake neman alfahari ta hanyar dangantakarka, innaman nasu li ummin wa ab, mutane ba komai ba ne face kawai suna komawa ne zuwa ga uwar da ta haife su da uban da ya cikin da aka haife su. An gane? Hal tarahum khuliqu min fiddatin aw hadidin aw nuhasin aw dhahab.
Kai iyayen naka da kake takama da su, kai kana ganin an halicce su ne daga azurfa ko kuma ƙarfe ko silba ko zinare? Da me aka halicce su? Yace autara fadlahum fi khalqihim hal siwa lahmin wa azmin wa asab? Ko kuma kana ganin suna da wani fifiko ne a halittar da Allah madaukakin sarki ya musu? An halicce su ne da wani abin sabanin jini da tsoka da kashi da gaɓuɓuwa da jijiya? Innamal fadlu bi hilmin rajihin. Ana samun ɗaukaka ne da falala ta hanyar hilmin rajih, hankali wanda yake mai rinjaye, mai sanin yadda abin da ya kamata, wa bi akhlaqin kiramin wa adab, da kuma ɗabi'u kyawawa da ladabi. Zaka man fakhara fin nasi bihi faqa man fakhara minhum wa ghalab. Duk wanda ya ma mutane alfahari da waɗannan, to wallahi ya wuce wanda ya musu alfahari da shi din in har ya fi su wannan, ya kuma rinjaye akan su. Wa qala al-akhar: in lam takun bi fi'ali nafsika samiyan lam tughni anka sumuwu man tasmu bihi, laysa al-qadimu 'ala al-jadidi biraji'in in lam tajidhu akhidan bi nasibihi. Yake cewa in lam takun bi fi'ali nafsika samiyan, kai a aikinka in baka samu ɗaukaka ta nan ba, lam yughni anka sumuwu man tasmu bihi, ɗaukakar wanda kake ganin kai ka ɗaukaka da shi ɗin, wannan ba zai amfane ka da komai ba. Laysa alqadimu ala aljadidi biraji'in, shi wanda ya wuce ba fa zai dawo wa wanda yake a yau ba. In lam tajidhu akhidan bi nasibihi, in bai riki wani kaso na abin da wancan ya samu ɗaukaka da shi, shi ma yayi aiki da shi ba. Wa qala al-akhar, wani ma yake cewa laysa al-karimu biman yudannisu irdahu wa yara muru'atahu takunu biman madha hatta yashida bina'ahu bi bina'ihi wa yazinu saliha ma atawhu bima ata. Yace shi mutum mai daraja ba shine wanda yake daudantar da mutuncinsa ba, yana ganin mutuncinsa an riga an gama tsare ta tun daga waɗanda suka gabace shi, don haka yau yi tsiyar da ya ga dama, an riga an tare mishi komai, mutunci ba zai zube ba, an riga an yi tunda iyaye sun yi, shikenan, shi yau abin da ya ga dama. Yace hakan ba zai yiwu ba hatta ya shi da bina'ahu bi bina'ihi, sai in ya yi ginin shi ya hada da ginin su, wa yazinu saliha ma atahu bima ata, sannan ya zo ya ado da kwalliya na kyawawan abubuwan da su suka yi suka wuce ta hanyar yin kyawawan ayyuka da sifofi da ɗabi'u da halaye bayan su sun wuce. Mun gane? Idan yayi haka sai ya samu irin wancan daraja irin tasu, amma in ba haka ba, a'a. Mun gane wannan? Wannan shine ƙarshen mazhari na 28, kuma an rubuta mun minti 5 tun ɗazu, na ki tsayawa ne na ce sai mun kai gaba in Allah yarda. Sai mu kwana a nan. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min inda daidai ɗin yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.